Gwangwani madara biyu wa a kwana 3 a cin Amir ya shanya madara.
Kuma wayannan gwangwana ne sababbin da aka
Ga su ne. Ni abin da yana bani mamaki.
Kamar yaya ya shanye madara?
Kwana 3 ji kalle shi ka siyo su duk sun ƙare. Ni abin mamaki yake bani.
Kuma ba wani gwangwani ko wani abin da aka canja musu ba?
Kaman shekaran jiya ba ka siyo ka gan su nan. Shekaran jiya ka siyo su amma ba komai a ciki yanzu.
To in dai har shi ya sayo ne wannan madara akwai matsala. Idan ba tsutsa ciki ce a jikinsa ba, to dole mu kai shi asibiti.
To gaskiya dai a kai shi asibiti amma a ce madara wai sun ƙare gwangwani.
Ai Alhaji, ai ba sai kun kai Amir asibiti ba. Ai mu biyu muke shan madarar.
Madarar yaron ke ɗauka ki sha akan me?
Eh Alhaji, ai abinci ne kuma ni ina so ma dama in yi ma magana. Ni daga yau ku daina bani abincin gida. Ni ga tsaya ma irin wannan. Na ma ga wani fidan nan da ake abin nan a TV. Kawai ƙato ne haka sai in dinga dama na ina dama mishi ina dama ma kaina.
Yanzu Larai ke in banda abinki, abincin yaro ne fa ɗan ƙarami fa ake bashi. Ina ke ina abinci katuwa da ke gan same miya da ke haka.
Ai Alhaji jiki ne kawai.
Baki ga wannan madarar na yara ba ne? Wani irin abinci ne kuma ba kya ci a cikin gidan nan da har za a siyo ma Amir madara ki dinga shanyewa? Amma Lara ina son ki sani wallahi idan har baki nutsu a cikin gidan nan ba za mu sa ƙafa wando ɗaya da ke a cikin gidan nan.
Ba ke kuma Hajiya. Ai da kin ce zani, amma kya ce wando? Ai wando da Alhaji ne sai ya ce za mu sa wando. Sai sa ɗaya sai sa ɗaya. Ai shi yake.
Kar
Saboda ai Hajiya ta ce wai in sa wando ɗaya da ita. Shine ne tunani ai kai kika sa wando.
Wai ke shi zaki hankali ne?
Dakata ke bana shan shashanci. Kar ki sake ɗaukan madarar yaro ki sha.
To a ciwo min nawa.
Wai ke Lara ke wace irin nusara ce a rayuwanki? Ke kusa kwata ba ki da hankali kwata kwata wace zaki hankali?
Alhaji zagi na take.
Waye da To ki
Alhaji zagi na take. Alhaji kana kallo tana zagi na.
ya Inna lillahi wa inna abin da bana so.
Alhaji zagi na take yi ba ta zagi na.
Ki haƙuri na ce.
Alhaji zagi na.
Ki haƙuri mana a.
Daga yau sai aka ƙara siyo madara yaro kika cinye a cikin gidan nan wallahi ni da ke ne.
Alhaji zagi na.
An zage ki.
Ki haƙuri.
Ki tashi je ki ci gaba da aikin ki, ya za ki zauna a wani gurin Alhaji.
Tashi ki je ki ci gaba da aiki tashi.
Ki tashi je ki ci gaba da aikin ki.
Tashi Larai ya haƙuri.
Alhaji kai na ciwo.
To ya haƙuri.
Alhaji zagi na take. Alhaji kai min magana. Alhaji
Allah ya baki haƙuri. Ya Na ji ta zage ki ya haƙuri.
ta zaga.
Ya haƙuri Larai tashi.
Alhaji kai na ciwo yake.
Ki tashi ki je ki ci gaba da aikin ki, akwai magani a ɗaki.
Allah ya baki lafiya.
A ciki tashi.
To ki je akwai magani ki sha guda biyu.
Alhaji ka ce in fasa aikin mana.
Na'am. A'a ki je ki aiki Larai.
Kaɗan?
Eh ki je ki.
Alhaji, Alhaji kana ji da ni fa.
Tashi ki je.
Ƙwarai da gaske.
Alhaji, Alhaji.
Larai Larai wo Larai wo Larai. Je ki a aiki. Sai kina lallaɓa ta yarinya ce ƙarama.
Ƙatuwa da ke ki riƙa shanya maki.
Girman jiki ne.
Ok, ka gani ko za ta yi da ni.
Ba komai.
Ya haƙuri Hajiya.
Ni dai na gaya miki da yadda za a yi. Bara Idi ya zo yanzu sai ya sa ya da shi.
Ya haƙuri Hajiya, ki ajiye zan dinga bashi ba zan sha da yawa ba kaɗan kaɗan zan dinga.
Amma ko me kike so abinci a gidan nan ana baki, a kan me za ki dinga shanya madara a nan?
To ki daina surutu mana kawai ki tafi ai an gama.
Ki rabu da ita dan Allah da Annabi. Bar ta ta yi aiki. Ci gaba da aikin ki.
Alhaji.
Menene kuma wai? Ha?
Lare, Lare me? Menene? Me ya samu gwaggo? Ina miki magana. Ke Larai, ina miki magana. Ki tsaya me ya samu gwaggo? Me ya same ta?
Gwaggo na ta mutu!
Gwaggo ta mutu. Tashi a bakin rijiya da Allah. Ki tashi a bakin rijiya. Me ya same gwaggo? Wa ya aiko miki ta mutu? Wa ya gaya miki?
Ya zo yanzu ne ka gaya mun kukura
Yaushe ya shigo gidan?
Ya shigo yanzu ya ta zurfa mutane kokona ta musu.
Ya isa, ya isa, ki shiru har Allah rage haka. Ki shiru, mu je mu samu Alhaji ne mu ga mishi sai.
Na tafi ƙauye yau ka saya mutane.
Ke Larai, ki daina kuka yanzu, mu je Ke! Mu je falon gaya ma Alhaji sai mu sai yadda za a yi, mu je.
Kokona!
Larai, ya isa, ki shiru mana.
Yi min magana da mai gadi, kira mai gadi.
Alhaji kokona!
Ki shiru, shiru, shiru.
Kokona!
Addu'a ake yi. Addu'a ake, kin ga ke yanzu ba ƴar ƙaramar yarinya bace da zaki buɗe baki.
Gwaggo!
Na ce ki shiru.
Gogona! Gogona!
Na ce ko ka ga shigowar Idi yau gidan nan?
Gwaggo!
Ban ga shigowar shi ba Alhaji. Kuma tun safe ina bakin gate. Bacin shigowar ka ban ga shigowar kuwa ba. Ko ba dai Idi wanda ke kai Anas makaranta ba bai shigo ba.
Shi dai ƙwarai mana. To ta ce an ya zo har gidan nan an yi mata rasuwa, ya zo ya gaya mata rasuwar mahaifiyarta. Kuma ni abin da yake bani mamaki bai samu Fauzi ya gaya mata ba, kai da kake gate bai gaya maka ba, ni kuma bai mun waya ba. Ki yi haƙuri ki daina kukan, ki daina
Gogona!
Amma Alhaji
kukan.
Gogona!
an ba ta da wani taɓa hankali.
Gwaggo!
Na barka lafiya, Allah ji kanta.
To shikenan, to shikenan.
Allah.
Yanzu ki yi haƙuri Larai, yi haƙuri zan baki kuɗin mota yanzu. To na ji, na ji, yi haƙuri cika min.
Larai, ki sake shi mana ne.
Zan ba ta kuɗin mota in ya so sai ta ƙoƙari ta shirya sai abin da ni yanzu zan nemi shi idin a waya.
Na gode.
To tashi ki je ki haɗo kayan ki, je ki haɗo kayan ki a ciki ne.
Eh, ki je ki haɗa kayan je ki, je ki haɗa kayan.
Je ki haɗo kayan ki a ciki.
Kuɗi.
A'a ba kuɗin ba ne yanzu, je ki haɗo kayan tukunna zan kira idin ne.
Je ki haɗo sai mu.
Gogona. Aka fita.
Eh, ina nan, ina nan je ki.
Gogona.
Je ki ta haɗa kayan bara in nemi abin. Ba za ka ba, ba za ta ba mu ko an hankali ya kwanta a gidan nan ba. Irin wannan ihu haka duk kaina har ya fara ciwo.
Allah ya kiyaye.
Amma da mamaki a ce shi an yi rasuwa bai zuwa ya gaya mutane.
Ai ni ba ma ga shigon shi kwata ba fa.
To je ta haɗo kayan ta wuce na ce. Idan ka ga yadda take tada hankali, tana faɗuwa tana tashi tana kuka, tana kururuwa kan cewa wai an yi mata rasuwa. Abin ba za ka ɗauka ma gaba ɗaya ba haka ba ne. Kuma yanzu kai ka ce ba abin da ya faru.
Wallahi Alhaji babu abin da ya faru. Larai ƙarya take.
Ya?
Na da kilarai. Na da kilarai Alhaji. Na da kilarai. Na da kilarai. Amma ina Larai ba mu san me yake damunta ba, amma wallahi gida lafiya kalau. Ai kafin Larai ta ji in mutuwan nan aka yi, sai zan fara sanarwa Alhaji.
To, ni abin ya bani mamaki har ya ɗaure min kai. Na ce yau duk yanda muke har za ka shigo gida ka zo ka gaya mata rasuwa ita kaɗai. Ni ba kai min waya ba. Ita matar gidan take baka sanar da ita ba. Shi Malam Bala da yake gida baka gaya masa ba. Sai a zo a ce an sami yarinya ƙarama haka tana cikin wani hali haka tana kuruwa.
Wallahi
Wadda ma idan abin ma ya faru ɓoyewa za a yi ba zuwa za a gaya mata ba tukunna.
Larai ta zama abin da ta zama. Haka ta yi a can ƙauyen ba ta bari ba, nan ma ba ta bari.
Au, a can ma ka tafi?
Can ma haka ta face mai limami ya mutu Malam Nura. Haka fa aka caka.
Wallahi.
Sai yi mana waya aka yi nan aka. Ta haɗa al'umma shekariya take. Amma ni na san lafiya ƙalau. Ba san dai me yake damun Larai ba.
Anya kuwa Larai ba wani abu kuwa? Ko rashin lafiya, ko jinnu, ko kuma a'a shaƙiyanci ne irin nata na ga dama ko wani abu, amma ya kamata dai ku san abin da ake ciki.
Jini ina tunanin ma jinin ne.
To ya kamata a ɗau mataki a kai.
Jinin. Wallahi Alhaji.
Bai kamata ba. Saboda nan gaba abin idan ya kai wani matsayi duka za ta rinƙa sa, kuma ya ta fake da su. Duka za ta sa kuma ka kai ga yanda kake, ita ga yanda take jibgegiya, kai za a fara zuwa, kai za ta fara afka ma.
Dan ni tana wahal da ni.
A dole ai.
Tana azabtar da ni.
Dole. To a rinƙa yi dai a hankali.
Tana maguza ni.
A rinƙa yi a hankali tunda dai abun ba haka yake ba, Allah ya kare.
Larai na bani wuya.
Yawwa. Yanzu ita na tura ta can ta ce gidanka za ta tafi.
Na'am.
Dan na ba ta kuɗin mota ta ce da safe za ta wuce can ƙauye. Ba ku haɗu ba kenan?
Ni ba mu haɗu ba.
Eh.
Amma dai na tabbatar wannan zance da ta zo ta faɗa muku ƙarya take yi.
To tana dai can gidan naka.
Ni na san lafiya ƙalau.
Haka sai na je na gama sabgogi na na haɗa balance. Sai in yi ƙoƙari in koma gidan. In na je zan same ta, zan tarkata ina ta ina da ta yi ƙauye.
A'a.
Ni ba da ni ba.
Dai san dai abin da ya kamata sai a yi, sai abun nan tunda yanzu abin da za a yi ɗin kenan.
Dole in daki Larai Alhaji.
To a yi haƙuri.
Dole in daki Larai Alhaji.
A yi haƙuri, a yi haƙuri Idi.
Dai ba nutsuwa ta yi.
Dukan wataran ba ya da amfani, amma nasiha da shawarwari kan iya dawo da mutum kan hanya.
Dole Alhaji Larai sai da duka.
A hankali.
Bismillahirrahmanirrahim.
Har yanzu jikin ne kana fama da shi ne?
Wallahi tun da na faɗi ɗin nan shikenan nake fama da matsala in na zama.
Ai ku masu mashin ɗin nan kuna haɗuwa da garari kala-kala.
To shikenan Alhaji zan ƙarasa.
Ga tuƙin ganganci, ga hayaƙi kuma na gas da yake shige muku huhu.
Wallahi to dai Allah ya sa mu dace.
Sai dai ku a rinka zuwa asibiti akan kari ana duba lafiya.
Alhaji me zai kai mutum asibiti lafiya ƙalau?
A rinka duba saboda kar neman kuɗin kuma a rinka wasa da lafiyar. Allah ya ba da lafiya.
Allah ya sa dai.
Ka ce Imam Bala ya kamo ruwan alwala da sallah.
To zan gaya mun magariba ta gabato da.
Duk jiki ya riƙe kaman ana sa mai giris. Ka gani jikinka duk ya riƙe haka kaman noti ne a jiki.
Ashe yarinyar nan ba ta da mutunci.
Ya haƙuri.
Ba ta da mutunci yarinyar nan.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ki buɗi baki ki kashe uwarki da baki. Ki ce wai koko ta mutu. Haka ta je ta gaya wa Alhaji Abdullahi yarinyar nan. Shi kenan haka zan nan ga fama da ke ina wahala da ke. Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaushe za ki girma Larai? Haba Larai. Saboda bulo ƙoƙo da magana murya ta babu.
Kai haƙuri ya.
Na karin kumallo daban. In an gama daban. In rana ta yi daban. Yanzu a kurin jin kama kika saci kazar mutane kika je kika gashe ta a wannan sai da na biya 130. Ke yaushe za ki girma ne?
Ya na girma.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole inda ke ki Larai
Ban da duka yaya. Yi faɗa. Yaya.
zan kama ki.
Kai haƙuri.
Yaya.
Menene?
Yaya kawai ni dai. Dan Allah yaya ba ku da abincin yunwa nake ji wallahi.
Abinci kuma? Haba Larai. Abinci kuma a cikin wannan halin da muke ciki kice za ki ci abinci? Haba da mai mutum zai ji?
Ke Anty Amina saboda kawai kin samu ma ina dan lallaɓa ki ne. Kawai za ki rila min hankalin ce miki ina son abinci ki ce abin da ake.
Gaskiya ne. Wallahi yanzu nan in ban fita bakin ƙofar gida na kira shi ya zo ya miki duka min ke ina cikin ɗaki in yi shiru.
Ya haƙuri, ya haƙuri. A'a a'a. A'a ban da duka. Nasiya. Nasiya.
Haba, mutum da ya gallaba mutane a cikin gida. Kai Allah ya shirya.
Na zo ne.
A'a.
Larai dole in doke ki.
Ban da duka yaya nasiya ne. Kawai.
Ke!
Hai.
Tashi.
Me zan miki?
Tashi ɗauka abinci a kicin ki bani waje zan yi shara, zan yi aiki.
Me kuka akwai ti?
Ban san me ti ba.
Ba ruwan nan na gora ko juice ko wani abu haka?
Ba ki kawo shi gidan nan ba.
Akwai matsala fa.
Matsala?
Eh.
Ai insha Allah ba za mu ga matsala ba sai dai ke ki ga matsala.
To yanzu me kika dafa?
Tuwo ne yana kuma cikin kicin.
Tuwo? Allah kiyaye ni ne ban saba ba. Ba zan iya ba. Ai wannan wahala ce. Kin ji an rena hankali. Ba na son haka, ba na so a rena ni.
Ba wai surutu nake so ba ki tashi ki ban waje in yi shara.
Ba zan fita ba, ba zan tashi ba.
Wallahi zan kukwala miki tsintsiyan nan baki tashi ba na rantse da Allah.
Za ki ga hauka. Za ki ga hauka.
Ko ki tashi ko in share ki. Wallahi ko ki tashi ko in share ki.
Ai dama baƙin ciki kike min. Baƙin ciki kike min. Dama na gane. Na gane ki.
Ba za ki tashi ba?
Na gane ki dama tuntuni.
Allah zan kwala miki tsintsiyan nan ba tashi ba kina ji ko?
Saboda ba ka gani yaya. Za ta share ni saboda tana min baƙin ciki kan in yi aure.
Yanzu shine daga wayewar gari rana bata gama hudowa ba ma kike gaya makota kina ta haushi sai ka ce kariya.
Ina kwance ta ce za ta share ni saboda tana so. Baƙin ciki take min kada aure mai kuɗi.
Larai,
Ka haɗa ni da tuwo na ce ba na so yaya.
Ki mun shiru Larai. Larai.
Yaya.
Larai.
Tuwo.
Ba za ki bari ba.
A gida Alhaji ba tuwo. Babu tuwo. Ti ake haɗa min da safe in kuna so in ci gaba da zama da ku sai ku dinga haɗa
Kan sake jin bakin ki. Kan sake jin bakin ki. Ban yi sada ke ba ko Larai.
Yaya ba dalili ba dalili ba dalili tuwo.
Ba ki ci uban ki Larai.
Ai dama bakin ciki kike ma saboda ba kya son in samu miji ne kuma kin san ni zan samu mai kuɗi. Shine ai na gane ki dole ki share ni.
Yadda idan yanzu zan iya kwakwala miki wannan tsintsiyan.
Kwala. Kwala.
Wani mutum ne ke so saki ganki.
Duk ya wuce ku amma ya ce sai ya so ya so ne.
Ashe ga ƙofar na buraska shi ne shugaba na so ya gani.
Ce shi. Okay sir. Kofur na buraska.
Gara zaman ki sosai, ga rigima sosai.
Idi me ya faru? Ko rigima ku ce ta yana caba?
Wallahi ranka ya daɗe, ni tuni ma an daina wannan da ni tun da dai suka bani ciyaman ɗin local government ɗin da ɓangaren yan acaɓa. Ni matsalar dai kawai mutanen mu ba sa son doka. Dan yar 20-20 ɗin ma da aka ce a riƙa biya yanzu shi ake yaƙi da su ba su biya ba.
To ai kamata yayi yanzu in suka gagare ku ya kamata ku kawo mana sunan saboda me? Saboda mu ladabtar da su. Kuma tunda gwamnati ba ta amfana da kuɗin shiga wannan naira 20-20 ai kaga akwai matsala.
Mutanen mu dai sun ɗau in ka kawo mutum gurin police a yi masa hukunci sai ya ɗauka ƙiyayya ce. Allah ya jarabce mu da wata musiba a gidanmu. Ƙaramar ƙanwar Fulani.
Na
ba ka san inda za mu yi da ita. Gara gobara da Larai. Larai ta shiga uku. Larai ba abin da ba ta yi. Yanzu shekarar jiya jiya nan ta je ta ɗauki karan dawa. Ta samu wani turo yana tafiya nan kai da ta zabga mar karan dawa nan. Turan na kai kan gare ya ce ash. Turan nan ta ce ba za ta yi ba. Mun rasa inda za mu yi da ita mun daka mun daka. Shi yasa na ce gara in kawo ta hukuma ta ladabtar da ita.
Kai na kire bala'i da masifa amfani gwamnati ya kashe mutum kina kire bala'i da.
Kai kada in sake jin wannan kalma a baki. Kashi kisa ta yi?
Yar wata za a kashe mai ta yi maka nan.
Duka bai haifar da komai ba zai ladabtar da mutum ba. Amma tun da ka kawo ta ne in Allah ya so ya yarda za mu yi bakin gwargwadon hali za mu ladabtar da ita. Kofur na gurin kasa! Ka kashe mutum ne?
Ba kisa ne.
A ji a haɗu sace. Ko ba kurawe ko sace.
Ranka ya daɗe ga gidan. Ga gidan nan. Ga gidan nan.
Kai na ga so kake mu shiga gidan, kai ba za ka shiga gidan ba ne?
Ni wallahi yalla ban iya shiga ba amma ga gidan nan ku shiga. Ai wannan yarinyar Larai sai hukuma.
Larai sai hukuma.
Billahi lazi Larai sai hukuma ni ba zan iya ba.
Hey! Eh? I say, what you say?
Ya ce shi ba zai iya shiga ba.
Ni ba zan shiga ba wallahi wannan yarinyar kama ta sai hukuma.
Kai da ke da gidan kuma ka ce mu ba za ka shiga ba, mu za mu shiga.
Ya ina
Kana nufin cewa kana jin tsoron na mace?
ina
Watch out! Full stop! Attention!
Easy sir.
President! Left hand! I say, who's your house? Huh?
wallahi ban yi makarantar boko.
Yalla bai ano ya English.
Ban yi makarantar boko ba.
Okay. Wannan gidan waye?
Gidana ne.
To kuma shi ne za ka fara tura hukuma ta shiga want to touch you?
Wallahi wannan yarinyar sai hukuma yalla bai. Dan kai daɗe sai ku sai ku.
Okay. Yanzu tana ciki?
Tana ciki in kun shiga ku ce wace ce wace ce Larai Larai
Yalla bai ba zai iya shiga ba wannan sai dai kai.
Come outside now.
Larai yalla bai.
Eh? You come out.
Sunanta Larai Larai
Larai.
Ka tabbatar sunanta kenan Larai?
sunanta Larai.
Ina kana ta murya cewa ne. Ko baka lafiya ne?
Ai garar rashin lafiya da Larai.
To.
Garan yi rashin lafiya da Larai. Eh.
Ka san oganan namu kawai shiga bai gata ba ha.
Ni kike harara?
An harara.
Ni kike harara?
Eh.
Ni kike?
Eh.
Sannan. Kina so mu ƙara yi ko?
Eh, mu ci gaba mana.
To kare.
Ina Larai? Ga ta can.
A ce who is the Larai?
Ga tana wannan ne Larai.
Ai ni kun gani ban yi masifa ba, ita ce Larai. Ke ce Larai.
What be masifa? Ashe who is the Larai you go confuse?
Ke ce Larai.
What your
Mu ba jin turanci muke yi a nan ba fa.
Corporal Rasta. Ka kama ta.
Ina yi zage kuma ne.
Kana zuwa zan gwabje ka. Kana zuwa zan gwabje ka. Matso. Matso.
Ina kiki fashe baki. Kina ga jini kamar sai mu ta batuwa. An ji abatuwa ko kwasa da shi ne kiki fashe baki.
Na gaya maka. Ba ka jin Hausa ba? Ina
Kina yi fashe baki.
Ba ka da kunya na mace za ta fashe maka baki?
I salute you. I say you go fasa min baki.
Jeka. Kai, kai. Let's go. Ita. Let's go. Ki tafi.
Zan tafi amma sai na
Masifaffiya kawai dukkan bikin addaba gari, al'umman gari, kowa kin bikin addabe shi tafi.
Kawai shiga bai ganta ba.
Sai na dawo.
Larai.
Ya
Larai.
Dubi gidan da kina zama sai ka ci an je kwata.
La ila bai ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Fashe baki.
Sorry.
Fashe baki.
Sorry. Sorry. Sorry.
Fashe baki. I go arrest this man. I go arrest this man. Fashe baki. Ah! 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 I go fashe baki.
Idi, abin da nake so da kai. Ke, Larai, ki saurari abin da zan gaya miki.
Ki kada ku hullar tunan ki ji abin da yake gaya miki. Dan ba ji take ba, ba ta jin magana.
Wannan wurin ba wurin wasa ba.
Shi yasa ma na ce ɗin Larai na da ki Larai, na da ki Larai, na da ki Larai, na da ki Larai. Ake ci ba ta ci. Ta fi ƙarfin mu. Shi yasa na ce gara in kata ga hukuma. Tun da aka haifi Larai take wahal da Larai, tun da Allah ya sa ta iya tafiya take wahal da uwarta, take wahal da ni ɗan uwanta. Larai tun tana ƙanƙanu. Kuma Larai da ka gani yarinya ce ta dududu, sai kwanan nan za ta cika shekara 13.
Shekara 13.
Shekara 13 na.
Ina magana da ke. Ki ji abin da nake gaya miki. Ya zama miki dole ki ladabi ga 'yan uwanki. Ya zama miki dole ki yi magana da su in suka yi miki magana ki ladabi da biyayya. Hukuma ita ke ladabtar da mutum. Hukuma ita ke sa dama an ce babu bararre gagararre abu sai bararre. Daga yau idan kika sake aka ƙara kawo ki a wannan wurin, zan kulle ki. In na kulle ki a sani daga fitsari sai bayan gida ga sauro. Ki yi ma kanki tunani, ki bi ladabi da biyayya ga 'yan uwanki. Ki ji abin da nake gaya miki?
Ya haƙuri.
Haka ne ake sake bashi. Tsara. Ku je ku karɓi kayanki a can wajen kanta. Kanta lafiya ba?
A take. A kan da kika ajiye ɗan kwalin ki ko a ina? Ba za ki magana ba. Kanta? Ta daina dukan ki Larai, yadda mata ki da hukuma na rai. Na gode Allah kuma da a huta da mata da saka da hannu.
Yadda aka zo ana neman Larai kawai sai kika nuna ni ko?
Ya ba zan nuna ki ba. Wace ce Larai a cikin gidan nan? Ke ne fa Larai? Ko ni ce Larai ɗin?
To don me zaki nuna?
Na nuna ki.
Sai na gubje miki baki, na fasa miki baki yadda na fasa ma ɗan sanda.
Larai. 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 Larai.
Yaya.
Larai. Da ke ji abin da 'yan sanda suka gaya miki ba da DPO ko?
Yaya na ji.
Ba kya jin magana ko?
Ba yaya, ba zan sake ba.
Taurin kai gare ki kamar kafiran farko ko?
Yaya. Yaya kai haƙuri.
Wallahi na gane laifi ne, amma ka yi haƙuri, ka yafe mu. Komai ya wuce, ka daina fushi da ni.
Ko ke fa? Wannan abin babu fa'ida a ce yau ke ne kike faɗa da wannan, gobe ke, jibi ke, gata ke.
Da yaya nake magana ba, ba wai ke ba. Kai ki ga saboda na zauna ina cin abinci da ke. Ke magana nake yi da ke? Ai da yaya nake magana. Saboda me za ki dinga sa baki?
Larai. Larai.
Ba haka ba ne, ina magana da kai sai kawai sai ta dinga sa baki yaya. Yaya, kai haƙuri mana. Yaya, haka kawai sai kullum kenan mu kenan ne ba laifi kawai sai ka ce za ka kai ni wajen 'yan sanda.
Larai.
Ai ita take haɗa ni da kai kullum sai na ma fasa cin abincin, ba zan ci ba.
Larai. Amma shi ke nan gobe ki haɗa kai.
Wallahi a daɗi na. A daɗi na.
Ake dama muguwa ce.
Larai.
Yaya, yanzu duk sanda kake mun shi kenan sai ka kai ni wajen 'yan sanda.
Tunda kin yi nadama, gobe ki tattara kayanki da safe sai in kai ki gurin gwamnati.
Da ya fi.
Ai ni ma ina son in koma ƙauye.
To me na ce miki yanzu? Ki tattara ina ki ina ki. Gobe da hudowar rana mu wuce in kai ki gurin gwamnati. Ko na yi laifi? Ko in gaya 'yan sanda su zo su kai ki. A sai in gaya 'yan sanda su zo su kai ki gurin.
Yaya!
Wallahi, wallahi, wallahi na dinga dukan ki Larai.
Ya ban da duka!
Dole in doke ki Larai. Dole sai na doke ki.
Ban da duka!
Dole in doke ki Larai.
Haba yaya!
To gogo, kin ji a taƙaice dai abubuwan da Larai ta je ta aikata shi a cikin birni.
Shi kenan, Larai kin dawo ki kashe ni kenan.
Baba, ni dama ban ce wai wani abu ba. Ni da na ce kin mutun nan, ba wai wani abu ba ne ba fa. Saboda ina tunani dama an ce duk mai rai yana tare da mutuwa. To kin ga ai komin daɗewa zaki.
A gogo, gogo ni baki sun faɗa sanda.
Yi haƙuri Idi, yi haƙuri. Yi haƙuri Idi.
Allah miki mani.
Kin ga ni ki haƙuri. Amma za ki mutu fa, amma dai ba yanzu ba.
To kaga gwara da ka dawo da ita na aurar da ita ga Bala Maƙeri.
Wai faɗuwa ta zo daidai da zama. Wannan yarinyar maganin ta ɗayan muna so ta daina abin da take mu yi mata aure ta raye sunnan manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi kenan zan shine maganin ta.
Kai, kai, kai.
Da wa kike yi?
Yaya, ta yaya za ku yi ku haɗa ni aure da waye? Ai ba zai yiwu ba. Matan shi da yawa. ‘Ya'yan shi 48.
Yaka ake so irinsu ne annabi sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da sura na gobe.
Ai ni ba zan yi.
Allah bai hana ba kuma ba haramun ba ne shi.
A'a, amma dai ni ba zan yi ba. Yaya, ka yi tunani mana.
Mu kuma
Sai da na je birni na kile. Na gama kilewa in dawo a ce za ni ai sai masu jajayen wuya.
so ai da mu.
Ɗan majalisa. Sinata.
Iye?
Gwamna. Ciyamomi. Ko dai wani ‘yan kasuwan nan masu kuɗi na bala'i. Aka haɗa ni da wani ƙauyen mata ‘ya'ya 48.
Babu. Yarinyar nan ba ta da lafiya. Allah ba ta da lafiya.
Idi, ko za a yi mata rubutu?
Tashi.
Yaya, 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 ma
Tashi mana, tashi mana. Ko yarinyar nan a je kai ta a bincike ta. Ko a kai ta asibitin mahaukata.
in ya tafi ko? In ya tafi za mu yi magana ni da ke.
Da wa za ki yi magana?
Za ki gane.
A nan zan kwana. Tunda ke duk bisan duka ya kace jaka. Gogo yarinyar nan ko?
Tuwaye, tuwaye.
Ke, ke!
Sun sani.
Dawo ai dole su.
Eh to kaga yara ma suka gane Larai?
Ai sai addu'a.
Eh, ina jin ƙanshin ta ma suka.
To ka
Larai ta azabtar da ni gogo. Larai gogo, da kaina na ɗebi ruwan dafa kaina na kai.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kuma na da hulugub.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.